سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا، لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Daga Sayyidina Anas ɗan Malikin, Allah ya ƙara masa yadda. Mun ji dai tarjamar Sayyidina Anas ta gabata a cikin karatukan mu na baya. Shine wanda muka ce kadimin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ne a wajen Ummi Sulaimin, matan nan mai sana'ar turare ko, wace ta taɓa samun gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zuba a cikin turaren da take sayarwa. Idan ta shiga cikin kasuwa, sai turaren kowace mai turare daina kanshi sai in ta sai da nata, saboda akwai gumin manzon Allah a cikin turarenta. To ita ce mahaifiyar Anas. Ita ce ko matan nan wacce ta ba da kyautar Anas ga manzon Allah, ta ce gashi ta ba da shi ta wa Annabi hidima. Shine mai riƙe butar manzon Allah. Duk inda Annabi yake, Sayyidina Anas yakan bi shi domin hidima gare shi. Shine wanda mahaifiyarsa ta kawo shi ga manzon Allah, ta ce: "Ya Rasulullah, kadimuka Anasun, ud'u Allah lah." Ga kadiminka Anas, kai masa albarka. Shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ce: "Allahumma aksir malahu wa waladahu wa barik lahu fi ma ataitahu." To shine mai yawan ƴaƴan nan, yana da ƴaƴaye da yawa da jikoki kusan fiye da 200, Sayyidina Anas dan Malik, albarkar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi ya rawaito wannan hadisi, Allah ya kara masa yadda. Yace na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ya ibna Adam, ya kai ɗan Adam." Wannan hadisi ne kudisi wanda Allah yake magana da annabinsa. Allah yake kiran banu Adam a dunkule, yake cewa: "Ya kai ɗan Adam, innaka ma da'autani wa rajautani gafartu laka ala ma kana minka wala ubali." Allah ya ce: "Ya kai ɗan Adam, ka sani, wallahi kai tabbas baka taɓa kirana ka roƙe ni wani abu kai fatan sabon wani abu a wajena ba." Saboda ka duk abin da ka roƙi Allah kai fatan Allah ya baka, to ka saurara, Allah zai maka. Allah ya ce: "Kai ɗan Adam, baka taɓa roƙona wani abu ba kai fatan samun wani alkhairi a wajena," ya ce, "kuma na amsa ba, na gafarta ma zunubanka, gafartu lak, na gafarta maka ala ma kana minka, a bisa abin da ya kasance tare da kai ne daga zunubai, ka nemi gafarata, ka nemi alkhairai na, na baka alkhairin kuma na gafarta maka zunubanka." Allah ya ce zan ma hakan ne wala ubali, babu abin da ya sha min kai, babu abin da ya rage ni. Ya baka abin da ka roka, ya kare ka daga abin da ka nemi kariyarsa, kuma ya gafarta ma zunubanka. Allah ya ce babu ruwana, ba abin da ya shafe ni, wato babu abin da ya rage ni, in ji Allah. Allah ya ƙara cewa: "Ya ibna Adam, ya kai ɗan Adam, law balagat zunubuka anana sama," ya ce ya kai ɗan Adam, da zunubanka sun taɓo tsololuwar sammai, a ce ka tara zunubi tun daga sama ta ɗaya har ya taɓo, wai tun daga wannan ƙasa da muke takawa ka tara zunubin da ya yi tsiri har ya taɓo sama. Allah ya ce duk tarin zunubanka ne, sun mastaghfartani, sannan sai ka nemi gafara daga ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai, ko kuma kowane irin nau'in istighfari, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, aw ayi nau'in min anwa'il istighfar, ka nemi gafaran Allah. Allah ya ce wallahi gafartu laka wala ubali, zan gafarta ba duka wannan zunuban, in goge, in watsar, ayi kamar ba ayi ba. Allah ya ce ba ruwa na, ba abin da ya sha min kai, ba da asarar komai idan na maka haka. Allah ƙara cewa: "Ya ibna Adam, innaka law ataita bi qurabil ardi khataya," ya ce ya kai dan Adam, da zaka haɗu da ni a gobe kiyama Ka zo da tarin kurakurai wanda yawansu ya kai yawan ƙwayar ƙasa. Ka tuba wato ƙasa cikin tafi ɗaya, duk a nan cikin mu a dan koya shi cikin tafi ɗaya, a kawo shi masallacin nan, a ce mu taru duk yawan nan namu, a ce mu kirge yawan yashin nan, za mu iya? Ba zai kirgu ba cikin tafin hannu ɗaya. To ƙasar duniya gaba ɗaya Allah yake magana, a ce ka tara zurbai wanda yawan sai kai yawan ƙwaya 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 ƙwayar ƙasar duniya baki ɗaya. Kaga wannan ya fi ƙarfin malala, an kawo ƙarshen malalar ba ko? A ce duka zunubanka ne, sai ka roƙi gafaran Allah, ka ce astaghfirullah, Allah na tuba, fa'tarafna bi zunubina. Ka yadda kai mai laifi ne, ka yadda kai mai kuskure ne, kuma ka yadda kai mai neman gafaran Allah ne. Taubatan nasuha ko? Ya lazina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Kai tubar da babu tunanin komawa, kai tubar da ba don yaudara ba, kai tuba ta gaskiya da gaskiya. Allah ya ce ni kuma zan gafarta maka duk wannan zunuban, za a goge su ɗaya bayan ɗaya. Kuma Allah ya ce in yi ma haka ba ruwana, ba abin da ya sha mun kai, ba da asarar komai. Ya ce dukkan kurakuran duniya yawansu a ce tarin ƙasa ne, sun malakaita ni la tushriku bi shay'an, sannan ka haɗu da ni baka taɓa yin shirka da ni da wani abu ba, baka taɓa riƙon wani a matsayin Ubangiji ba, baka taɓa bautar wani a matsayin Allah ba, baka taɓa ganin akwai wani Ubangiji bayan Allah ba, ka yadda Allah dai shine Allah, ka yadda shine abin neman taimako, shine abin da ake bautawa a rabauta. Allah ya ce in ka haɗu da ni a wannan matsayin, ya ce ni kuma la'ataituka bi qurabiha magfiratan, zan zo maka da gafara wacce take daidai da abin da ka zo na zunubi, a shafe shi a bai da shi alkhairi. Kuma ku duba tarin ƙasa, misalin da na bayar ya isa a cikin tafin hannun ƙasa. A yawan mu a masallacin a ce ba za mu yi ƙirga shi ba, ko da za a ba mu sati ɗaya sati biyu. Kamar wani shekara wasu wanda suka rasa aikin yi ko da suka fara ƙirga gero ko a birnin Kebbi ne, har BBC ko America ne suka zo suka fira da su, 'yan majalisa ne, daba su da suke zama irin daba shan shayin nan, sai aka fara musu wai za su iya ƙirga ƙwayar gero, aka siyo buhun gero aka ƙirga, aka yi ta ƙirga ba. Kaga wannan sun zo sun yi sa a lokacin ba manin ko yanzu kaga samari da su tsaya ƙirga geron ba gwara su kama manin ba, eh shi ma manin din sai in bai zama hamster ba. Amma in manin irin hamster ne ai ba za a yi ba ko? Kaga yan hamster su ne masu cewa ina da miliyan 2, miliyan 100, miliyan 200, miliyan 500. Akwai mai biliyan 3 na gani, ya ce ainihin ruwa ta sha biliyan 3 na tara. To ba ni har yanzu ban ga mai dala 30 ba. An ce su tudu sai dai su turo berayen su yi kayansu da kansu. Eh, duk miliyoyin nan na 'yan hamster sun koma dala 2, dala 3, dala 4. To kaga in haka ma nan ɗin yake ai za a daina ko? A koma irin not coins shine babban harka, ko ba haka ba? To Allah subhanahu wataala ce da zaka zo da zunubi kamar yawan tarin ƙasar duniya baki ɗaya, matuƙar kai ba mushriki ba ne, Allah ce ni kuma zan zo maka da gafara wacce take daidai da ita, ta shafe ta, a mai da ita alkhairi. Kaga she ba wanda ya cuce ka lamba ɗaya irin wanda ya ce maka mushriki. Kana sallah, kana azumi, kana karatun alqur'ani, wala Allah ka haddace qur'ani, wala Allah shi bai haddace ko izu 10 ba. Ka haddace hadisan manzon Allah da dama, wala Allah bai haddace hadisi ko ɗaya ba. Ka iya abubuwa na addini da yawa, ba maki ta dalilin ka wani ma ya musulunta ya shigo musulunci. Ba maki da yawa akwai lalataccen musulmi ka gyara shi ya dawo mutumin kirki. Amma kawai wani sai ya kirkiri wata ƙungiyarsa, in ka ki shiga ya ce ba mushriki, kawai dan baka shiga ƙungiyarsa ba, kawai shine ƙarshen cuta kenan. Allah ya ce in ka zo min baka da zunubi ko ɗaya, ni kuma sai in zo in tarbe ka da gafarata wacce za ta goge wannan zunubai din. Saboda haka idan muka kalli wannan hadisi da fawaid nasa, lalle ya karantar da mu girman faɗin rahamar Ubangiji, yalwar rahamar Allah. Allah ya wannan hadisi shine yake mana ishara zuwa ga bonanza ta rahamar Ubangiji.
Kaga da farko kuma yana ƙara nuna mana wato yaƙini cikin addu'a, yaƙini cikin roƙon Allah. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ka roki Allah kana mai yaƙini da karɓuwar addu'arka. Kar ka roki Allah wata ɗaya, wata biyu, wata uku bata karɓu ba ka fara cewa har yanzu shiru. A kai dai idan ka roƙa a ranka ka ji cewa Allah ya amsa maka. Idan lokacin yayi sai ya amsa ma, sai a bayyana ma biyan buƙatarka. Idan kuma Allah bai zai baka abin a nan duniya ba, ka kaddara wannan addu'ar ka yi ta a matsayin ibada, a gobe kiyama kuma Allah sai ya biya ka da abin da ka roƙe shi, dama ya tara maka. Saboda haka musulmi kare ya wasa da addu'a. Wannan hadisin ya ƙara kwadaitar da mu girman yawan addu'a. Duk abin da ya dame ka roƙi Allah zai gafarta maka. Duk abin da ya dame ka roƙi Allah zai yaye maka. Komin girman bala'i roƙi Allah akan sa zai zama ba bala'i ba. Kuma komin girman buƙata ka roƙi Allah, matuƙar kana layin buƙatar Allah zai amsa maka. Matukar ka roƙi Allah akan abin da kake kan layinsa, Allah zai amsa maka da yaddarsa. Kaga wannan hadisi ya ƙara me nusar da mu zuwa ga falalar addu'a da neman fatan alkhairi a wajen Allah. A gaba ta biyu kuma Allah ya ƙara cewa bayan na amsa maka, na biya ma buƙatarka, kuma zan gafarta ma zunubanka. Kuma Allah ce zan yi ma haka ba abin da ya sha min kai, ba ruwana ba komai. Sannan hadisin ya ƙara nuna mana cewa matuƙar kai musulmi ne, kada tarin zunubi ya tsorata ka. A'a, ka shagaltu da yawaita istighfari. Kar ka shagaltu da yawan kallon zunubanka. Kowa mai laifi ne. In rahamar Allah ba ta shiga cikin mu ba, ba wanda zai tsira. To kar tarin zunubanka ya sa ka sare da samun rahamar Allah. Allah na cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mun gane ko? Kada kai samu wato yanki ƙauna da samun rahamar Ubangiji. Ka roki Allah, kai fatan Allah ya baka, kai fatan Allah ya kare ka, kuma a ranka ka dinga jin cewa Allah ya yarda, Allah ya amsa. Mun gane? Kuma Allah ya amsa ma ya gafarta ma zunubanka. Kuma Allah ya ƙara cewa duk tarin zunuban mun nan koda yawan su ya kai tsiri su tabo sama, kasta ya maka hankali. Allah ya ce zan iya gafarta ma, ba ruwana ba komai, ba da asara. Kuma ya ƙara cewa da zaka tara zunubai kamar yawan ƙasa. To kaga wannan ya ƙara ma ishara da cewa tarin zunubi kada ya firgita ka, kai dai zauna cikin musulunci kai ta istighfari. Babu abin da istighfari ba zai ruguje ba. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Dukkan alkhairin duniya sanadin sa istighfari. Istighfari. Mu dage da istighfari 'yan uwa. Dalilin istighfari sai Allah ya kawar mana da wannan bala'in da ake ciki a Najeriya. Ko da fetur din zai kai 2000, sai Allah ya sauke maka samun 2000, ba shikenan ba? Ai babu ita ce tsada mafi girma. Yanzu fetur ba muna sayan sa wani abu ba, 157, 1170 ko 1150 ko 180 ba. To sai Allah ya buɗa ma kullum kana samun 30,000, 20,000, me zai dame ka da tsadan fetur? Ai ya tafi 500,000 baka da 500 shi ne matsala. Amma duk yadda tsadan nan za ta zo, Allah zamani ne ya kawo ta ko? To Allah muna roƙonka ka hore mana abin dukkan saya, duk abin saya Allah ka hore mana abin saya kawai. Ko mun tsada, ko mun tsada Allah, duk da cewa tsada ba alkhairi bace, muna fatan Allah ya janye ta. Amma duk tsadar in Allah ka kaddara tsada ta zo, to Allah ka kaddara aljihun mai cika. Kawai shine. Kar mu daga hankali mu ta addu'a. Allah baya kunyata mai roƙonsa ƴan uwana. Mu daina sarewa, mu runga shagaltuwa da wasu abubuwa, mu shagaltu da roƙon Allah. Allah zai ɗauke mana insha Allah. Lokaci ne, wata rana sai labari. Idan muka tuna baya da ba haka ba ne ko? Lokacin da ake kowa kowa bai san wahalar abinci ba. Gidansu kowa da an fi ƙarfin abinci, gidansu kowa. Yanzu dai akwai abu biyu wanda na jima ban gani ba, ban sani ba ko dan muna nan cikin GRA. Ni dai na jima ban ga maciya ba. Maciya, eh, wallahi na jima ban ga maciya ba. Sai dai kowa ya ci a gida. Ana yi? A hostel kuke yi? Yanzu ko a hostel ba a yi.
Da dai na san a hostel da wancan da wancan yan gado kaza za su dinga haɗuwa, yau wannan ya girki a zo a ci, ko gobe wancan ya girki a zo a ci, tun a secondary. Eh, to amma yanzu kawai gudun ya da kanin wani ake, ko a hostel ɗin ba kowa ya ji da kansa, ai hata ya ta. Kuma da za mu daina jin tsorata kawai akai fa, da zai a daina tsoron fa, Allah zai ɗauke yunwa. Wallahi tsorata akai. Amma da kamar muna anguwan nan, in an yi abincin dare za a sa yaro ya ɗauka, sai a kai ƙofar wani aboki na daga anguwan nan a shiga cikin gari, shi ma a taru kamar mu 10, sai mu zo mu haɗu mu ci abinci. Ba jimawa aka yi ba, lokacin kamar 2010, 11, 12, lokacin muna cikin gari, a nan muke haɗuwa kamar mu 10 abokananmu, kowa zai ɗauko abincinsa mu ci. Kowa wani lokaci akwai dama ɗaiɗaya ake zuba, a zuba wannan a ci, a zuba wannan a ci, a zuba wannan a ci, har a rage wani kwanan ma ba za mu taɓa ba, duk mun koshi saboda albarkarsa. Ga masu buƙa a tsuguna, sai mu ba su su masu ci. To amma yanzu fa an daina, sai dai ka fito a gida, in ka ci ma ba a sani ba, in ma baka ci ma ba a sani ba. Kuma yanda ake daɗin, in ma baka kawo na gidanka ba mai cewa dan me baka kawo ba. Amma yau aka zo bacci ya yau gobe baka fito ba, sai a ce wani fa baya kawo nasa ko. To iyayenmu sun zauna lafiya, yunwa ba ta taɓa tayar musu da hankali ba, sai suka fi ƙarfinta. Talauci bai zama matsala a tsakaninsu ba, sai suka fi ƙarfinsa. Ai ba komai ne talauci ba, a zuciyarki. In ka duba yanzu a zahirance babu talauci, amma a zuciyar cike take da talauci. Su kuma sifofin iyayenmu sifa ce ta talakawa a zahiri in ka kalle su, amma zuciyar kuma wadatacciya ce. Za ga kowa, za ga mutum rigarsa ɗaya mai kyau ta zuwa a biki, in aka je aka ɗauro aure sai ya linke ta, sai wani bikin ya samu. Ita ɗaya ce. Kullum ya ɗan wanke tsohon rigarsa don a tattare da allura a ɗinki, ko ba mai cebarwa da kasa tsumma, sun rayu a haka normal, ba wani ƙarya. In za a tafi aure ko ɗaurin aure, sai a ɗauko riga mai kyau sai a saka a tafi. To amma yanzu ba kar ka manta mu, saboda wadatar zamanin nan fa, samarin nan in za a yi aure biyar a unguwarsu, kowane sai sun mar sabon ɗinki. Wannan rigar na sa ta a bikin wane, ba zan maimaita ta ba. Don Allah, haka ne ko ba haka ba? Shi ma in aka yi auren wannan yau, sati auren wane, shi ma akwai sabuwar rigarsa sati auren. Kaga a zahiri babu talaucin, amma a zuciyar mugayen talakawa ne, saboda tsoron talauci muke a cikin zuciyar tamu. Iya namu za a gansu ga zumunci, ga kyauta. A sifar su za a gansu sifa ce wacce ke ta masu kaskantar da kai, babu takama, babu jiji da kai cikin mu'amalarsu, kuma zuciyar cike take da imani da tausayi da son taimakawa juna. Kowa yana so ya ga ya taimaki dan uwansa. Haka suka rayu suka zauna lafiya. Da suka fahimci duniyar aikin banza ce, kowa ya duba ya ga babu babansa, sai tuna shi ma a layi yake. Amma kai kana kallo babu babanka, babu kakanka, abokinka wani babu, amma kuma ƙara shirya wa zaman duniyar kake. Ka san kuma kai ba wata rana kai ne babu. Wallahi mu cire tsoron talauci, Allah zai kore shi. Ko yaro ne a yarinta, in kana tsoron sa dan ƙarami, sai ya dinga dukan ku a wajen wasa. Da kun cire tsoro kuma sai ku fi ƙarfin sa. Da yawa ka fi ƙarfin mutum, amma tsoro sai ya hana ka ɗauka fansa. To haka muke da talauci, mun fi ƙarfin sa, amma tsoro ya hana mu ɗauki fansa mu kawo ƙarshen talauci. To mu samu kana'a, kamar Sayyidina Aliyu shawarar da ya ba mu yake cewa: man arada sahiban fallahu yakfihi, wa man arada mu'nisan falqur'anu yakfihi, wa man arada wa'idan falmautu takfihi, wa man arada al-gina falqana'atu takfihi. Yace wanda yake neman abokin zaman da babu ha'inci tare da shi, ce Allah ya ishe ka, ya ishe ka. In ka zo, in Allah ya zama wato fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, ka zama abokin zaman Ubangiji, to ka samu abokin zama amintacce wanda babu cutuwa cikin zama da shi. Kullun natsuwa ce da jin daɗi a ranka da samun ƙana'a da tarkiyya. Idan kuma kana so natsuwa ta tabbata tare da kai, sai ka kama nazarin Alƙur'ani, kullum ka karanta surorin Alƙur'ani. Idan kuma kana so amma wa'azi ka ji tsoron Allah, to ka tuna da mutuwa. Yau wane ya mutu mun kai shi, gobe wane ya mutu mun kai shi, wala Allah gobe ni za a kai. Idan kuma kana so ka ji wadata ta cika ma jiki, ka ji baka buƙatar komai, ka wadatu, ya ce to ƙana'a ta ishe ka, wadatar zuci. Amma duk wata wadata in ba ta zuci ba, ba wadata bace ba. Sayyidina Ali ya ce to duk wanda wannan abubuwa hudun ba su ishe shi ba, ya ce fala khaira fihi fannaru takfi.
Ce babu alkhairi tare da shi, wuta ta ishe shi. Wadaka musa wadatar zuci, ran da ka ci ka koshi ka gode Allah, ran da ma baka ci ka koshin baka sha ruwa ka gode Allah. Ran da ka samu kuɗi ka ji da aljihunka normal, ka ji daɗi zahirin wa baɗina, ka taimaki wani. Ran da baka da shi ma ka yi walwala kuma ka gode wa Allah. Wannan shine alama ta imani. Allah ka taimake mu, ka sa mu yadda da kai kai kadai, mu ringa roƙonka kai kadai, ko mu yadda kai kadai ne wanda zaka amsa mana dukan abin da muka roƙa. Allah, mun yadda ka amsa kuma ka ji mu. Allah ya yarda da mu. الحديث الثالث والأربعون, hadisi na uku bayan 40, wato hadisi na 43. An Ibn Abbasin radiyallahu anhu, daga sayyida Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya ƙara masa yadda. Shi ma tarjama sa ta gabata, mun ji matsayinsa, shine habrul umma, wanda annabi ya ce da shi habru. Alhabru shine alimu, masani, wanda ya san komai, duk abin da yake na hukuncin addinin nan Abdullahi ibn Abbas ya sani. Annabi ne ya mar addu'a. Ya daga cikin wanda annabi ya addu'a, addu'arsa ta karɓu nan take, ta yi aiki a jikinsa, sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda annabi ya addu'a, to addu'arsa ta karɓu. Abdullahi ibn, wato Sa'ad ibn Abi Waqas, da annabi mar addu'a ya ce, "Ya Sa'ad, na roƙa maka Allah, na ma addu'a, duk wanda kai wa addu'a Allah ya yarda." Sa'ad ibn Abi Waqas bai taba cewa Allah ya yi wani abu ba, bai yi ba. Haka shi kuma Abdullahi ibn Abbas, wannan annabi ya yi masa addu'a, yace Allah ka sanar da shi alqur'ani da ma'anon, Allahumma faqihu fi ad-din wa allimhu tawila. Allah ka fahimtar da shi a cikin wannan addinin ya gane komai, inji manzon Allah, kuma ka sanar da shi ma'anonin alqur'ani. Shine Abdullahi ibn Abbas, shi da kansa sahabbai suka kira sahabarul umma. In an ce ba alhabru, wanda ya san komai wanda al'umma take buƙata, duk abin da wannan al'umma take da buƙata da shi na hukuncin addini, Abdullahi ibn Abbas annabi ya roƙa masa Allah, Allah ya sanar da shi abu. Shi ya rawaito wannan hadisin, Allah ya dada su da shi da Abbasun duka, kuma dan uwa ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama, matsayin kani yake a wajen manzon Allah, domin Abbas dan uwan mahaifin manzon Allah ne, mahaifin su ɗaya. Shi kuma Abdullahi dan Abbas ne. To kaga Abbas dan uwan Abu Abdullahi ne ko? Abdullahi shine Abu Muhammad, shi kuma Abbas shine Abu Abdullah. Kaga sun zama ɗan uwa na jini da Sayyidina Rasulullah, dukkaninsu jikokin Abu wato Abdul Muttalib ne. Kuma sannan Abbas yana daga cikin sahabbai guda biyu daga cikin baffanin manzon Allah wanda suka riske musulunci suka musulunta. Akwai Abbasu, akwai Hamza. Ina fatan mun gane. Yace qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ilhiqul fara'id bi ahliha, fama abqatil fara'id fal aula rajulin zakrin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku sadar da abin da yayi saura na gado zuwa ga ahalinta, ko kuma ku gadar da farillar gado ga ahalinta. Wato in an zo da ban gado, dukiyar da mamaci ya bari, wannan a sadar da farilla ga kowane ma'abocin farilla. Ɗa ya ɗauki farillarsa, uwa ta ɗauka, mata ta ɗauka, kowa ya ɗauki farillarsa. Idan ma'abota cin gado suka ɗauka, waɗanda ba sa kwashewa, wato a kowa ya ɗauki farillarsa, sai ce abin da ya saura, mun gane ko? Fama abqatil fara'idu, abin da wannan farilla ta yi saura daga wannan farilla din, sai ce rajulin zakrin, shine namiji, mutum namiji sai ya kwashe cikin ahalin gado kenan. Yana ma ishara da cewa mace ba ta yin asibci a cikin gado. Idan gado ya haɗa ka da mata, to abin da ya saura idan aka ba mata, to namiji shi yake yin asibci sai ya kwashe abin da ya saura gaba ɗaya. Cikin gadon da babu wanda zai kwashe gaba ɗaya, misali gadon da ya shiga cikin sarƙaƙiya, an sallami wannan ya ɗauki nasa, wannan mata ta ɗauka, wannan ya ɗauka, wancan ya ɗauka, abinda kowa ya ɗauki farillarsa sai wani abu ya ragu, to shikenan sai a sadar da shi zuwa ga namiji, mutum namiji sai ya kwashe gaba ɗaya. Shine fama abqatil fara'idu fal aula rajulin zakrin. To wannan yana buƙatar ƙarin bayani, sai da muka zo a babi na gado sai mu ƙara faɗa maganan.
domin a ƙara samun shiruhi a ƙarƙashin wannan magana ɗin. Hadisi ne wanda kharajahu al-Bukhari wa Muslim. Al-Imam Bukhari da Muslim ne suka haɗu wajen rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Al-hadis ar-rabi wal arba'un, hadisi na 44 ko sai a ce an yi gwari na 44. To hadisi na huɗu bayan 40. An Aisha radiyallahu anha, daga sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun san wace ce sayyida Aisha, mun san matsayinta a wajen manzon Allah. Ta daga cikin matan manzon Allah wacce Annabi ya nuna wa ƙauna fiye da kima. Tana da matsayi a wajen manzon Allah wacce ita kadai ce Annabi ya aura a budurwa, kamar yadda ittifakin malaman Ahlus sunna wal jama'a ya tafi. Ita ce matarsa ƙwaya ɗaya wacce ya aura a matsayin budurwa, amma dukkanin sauran sayyibat ne, kamar yadda malamai suka tabbatar da haka. Sannan ita ce take da wani matsayi, an haife ta a musulunci, babanta shine babban abokin Annabi Muhammad. Kabca ko iya wannan matsayin a ce bata aure Annabi, a ce ga 'yar babban abokin manzon Allah, Sayyidatuna Aisha, 'yar babban abokin Annabi Muhammad, kuma ta zama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta zama Annabi yana mata kira da cewa kudu nisfa dinikum ala hadhihi al-humaira, ku karɓi wato rabin addinin ku a wajen wannan jar matar, yar jajajar matan nan. Sai da ta Aisha ita ce matar da ayoyin Alkurani suka sauka akan ta rututu domin kare martabata da mutuncinta. Sai da ta Aisha, Allah ya saukar da ayoyin Alkurani ko innal ladhina yarmuna al-musalati al-ghafilati al-mu'minat li'inu fi dunya wal akhirah. Haƙƙin Aisha kenan. Ita ce muhsanat, ita ce mu'minat, ita ce ghafilat, ita ce muhsanat. To akan mutuncinta Allah ya tsine wa wasu. Sai da Aisha da nasi na Alkur'ani. Ita ce wace babanta sahabin manzon Allah ne, abokin manzon Allah ne, amma matsayin da ta taka sai da kuma ta zama uwar babanta. Kun gane ko? Ai babu ƙarin bayani. Matsayin da ta taka sai da ta koma matsayin uwa a wajen babanta, saboda babanta shine shugaban muminai bayan annabin Allah. Ita kuma Annabi ce ita ce uwar muminai har babanta. Kun gane ko? Wannan ita ce Ummul mu'minin Sayyidatuna Aisha, wacce falalarta a cikin musulunci tana da yawa, aikin da cewa addini nan yana da yawa, kuma ta yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidima, ta kula da manzon Allah. Kai ƙarshe ƙarewa da ƙaro in ji Bahaushe ko, ita ce wacce manzon Allah aka karɓi numfashinsa na ƙarshe yana kan cinyoyinta, Sayyidatuna Aisha, ko yana kishingide akan kirjinta, Sayyidatuna Aisha uwar muminai. Allah ƙara mata yadda, Allah ƙara mana son su. Ta ce ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-rada'atu tuharrimu ma tuharrimu al-wilada. Tace shayarwa tana haramta dukkan abin da haihuwa take haramtawa. Shayarwa tana haramta duk abin da haihuwa take haramtawa. Haihuwa tana haramta matar da duk ta haife ka, tana haramta auren matar da duk ta haife ka. Haihuwa ko duk matar da ta haife ka, to wannan haihuwa da ta ma ta haramta ka aure ta. Kai saboda girman uwa a wajen ɗa, ba ma ita ba, ƙanwarta ko yayarta ita ma ta haramta ka aure ta, saboda ƴar uwarta ta aure ta haife ka. To haka in ka sha nonon matar da bata haife ka ba, ita ma ba za ka aure, sai dai ita kuma banda ƙannanta ko yayinta, ita dai wannan ɗin. Sannan kuma ƴaƴanta ƙannanka ne, ƴaƴanta wanda suka fi ka yayunta ne, dan ka sha nononta. Ina fatan mun gane. To dukan abin da wilada take haramtawa, wato shayarwa tana haramta shi in ka sha nonon mace da niyyar shayarwa. Ina fatan mun gane.
Saboda haka mata a kiyaye. Gidan biki ɗaya ta shiga ban ɗaki, ɗan wata na kuka, a ce ɗan bashi nono, ke ma kina shayarwa. Mata suna yi fa a jahiliya, ba mu san yanzu ba. Uwar ta shiga wanka ta bar ɗan yana kuka ko? To sai ga wata mai shayarwa ɗaya, sai a ce ɗan bashi ya sha kafin uwar ta dawo. To kin zama uwarsa, ba zai aure ki ba, ba zai aure ƴaƴanki ba, ba zai aure ƴaƴan ƴaƴanki ba. Ƴaƴansa ne, ƴaƴanki ƙannansa ne ko yayunsa ne, ke kuma uwarsa ce. Ko da bai ake cewa makwa ake cewa ko kwafa ɗaya? Eh? Ha, wannan Hausa ba mu santa ba. Makwa ɗaya ba? Makurɓa ɗaya, kai, duk ban gamsu da Hausa nan ba. Na santa waɗannan manta ta. Eh? Tsotsa da kurɓa ɗaya, na gamsu da kurɓan. Ko da kurɓa ɗaya, wannan duk Hausan 'yan fim ce. Hausan Indiyan Hausa, Hausan fasarar Indiya, kazan wata Hausar a Indiyan Hausa ake jinta. Ni ba san inda aka samu irin wannan Hausan. Eh? Me suke cewa ya sheƙe shi? Akwai masheƙi ko? Akwai sheƙewar kuma. Me ne sheƙewar? Mutuwa ko? Akwai dai wasu Hausa, ni a Hausan Indiyan fisa nake jin su. Eh? Mene? Eh, wasu burbuda, akwai su burbuda. Akwai su burbuda, ita ma a Indiyan Hausa muke ji. Duka dai suna nan. Wannan Hausar gaskiya mu muna yara ba mu santa ba, daga baya aka kirkire ta. Kuma wallahi sai take kama da 'yan Indiyan. Kai ka ce ba Hausar Najeriya ba ce idan suna yi go? Sai take kama da Hausan Indiya. To wannan ita kuka mun irin Hausar 'yan fim ko? Saboda haka sai a kiyaye dukkan abin da aihuwa take haramtawa, shayarwa tana haramta shi, sai mata su kiyaye. Inji Sayyidatuna Aisha ta ce kuma shugaban masu imani manzon Allah shi ya faɗa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan hadisi al-Imam Bukhari da Muslim ne suka fito da shi, suka kawo shi. Allah sa mu dace. Allah ka yarda da mu. Karfe da muke sallar isha'i ne? Na? A mun dawo da shi da rabi ai. Mun rage, mun dawo da shi da rabi, ba dai canja ba ne a rubutun. Ana mun yi magana da bagwa ne ko? Aka mayar da rabi, sai dai ba a goge ba, har muka goge magriba. Gara minti 16. An Jabir radiyallahu anhu أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم عام الفتح وهو بمكة يقول: إن الله عز وجل ورسوله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام. فقيل: يا رسول الله، أرأيت شحوم الميت فإنه يطلى بها السفن ويدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس. قال: لا، هو حرام. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك: قاتل الله اليهود، إن الله حرم عليهم الشحوم فأجملوه ثم باعوه فأقلوا ثمنه. خرجه البخاري ومسلم. Daga Sayyidina Jabir bin Abdullah. Mun san waye Jabir bin Abdullah, tarjuma ta gabata. Ya daga cikin mutanen Madina, matasan nan wanda suka rawaito hadisan manzon Allah, ya daga cikin mutum bakwai ko sab'un min as-sahabi fawqa al-alf qad naqalu min al-ahadith ya al-Mukhtar, Khayd Mudar, Abu Hurairah, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqatu wa Ibn Abbas, kazabni Umar. Sayyidina Jabir bin Abdullah al-Ansari yana ciki wanda suka rawaito hadisin nan. Sai daga cikin marawaitan hadisai da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin sa yafi 1000. Ya karbo daga Sayyidina Rasulullah, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar da aka yi fatahu Makka, ranar da aka buɗe Makka, musulunci ya samu izza, ran da al-yawma akmaltu lakum dinakum ta sauka. Ko da ke wannan ranar hajjul wada'i ne, ashe wannan ranar hajjul wada ne, ran da aka yi fatahu Makkata, kuma shi yana Makka, yana cewa, ya ce ya ji Annabi yana cewa a Makka: inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da buwaya, wa rasulahu, da annabinsa, Allah da manzo duka, harrama bai alkamri, sun haramta sai da giya. Giya a ma'anar giya ko me, duk abin da zai taɓa hankali giya. Mun gane ko?
Duk abin da zai taba hankali ka ji kana magagi, giya ne kawai. To Allah da manzo sun haramta sayarwa. Kaga duk abin da aka haramta sai da shi, to ina kuma ga ainihin shansa. Wal maitata, da kuma mushe. Duk abin da ya mutu ba tare da yanka ba sunansa mushe, ko kuma abin da yake ta sifar mushe wanda ba mutuwa ya ba amma akwai sanadin da ya mai da shi mushe ko. Hurrimat alaykum almaytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bi. Kaga ma uhilla li ghayri llahi bi mushe ne, wal munkhariqa mushe ne, wal mawquda mushe ne, wal mutaraddiya mushe ne, wan natiha mushe ne, wa ma akala sabu mushe ne. Mun gane ko? Sai dai abin da in zakokin sun kamo a farauta bai mutu ba suka kawo aka yanka. Mun gane ko? Ko kuma zakin ya kama ya tafi ya bari bai ci ba, tarar da rai ka yanka, shine illa ma zakaitum ko. Haka dabba da ta gangaro daga sama ta mutu mushe ce, wace yar uwa da ta soka da ƙaho mushe ce, wace wani abu ya buge ta, mota ko mashin ko wani abu, matuƙar bugewar za ta iya kawo mata sanadiyar mutuwa, mushe ce. Kaga wani lokaci wawa ake da mai wuka da motar. Mota in ta buge akuya, kai ka ɗauko wuka a guje, ita kuma tana so ta mutu, kai kana so ka yanka. Ana ci, amma abin da ya kamata a yi, mota ta buge dabba, kar ki gaggawa yankawa, ku bari ku ga cewa za ta dawo hayyacinta. Kun gane ko? Idan ta dawo hayyacinta, mun gane ko, sai kuma ku yanka sai ku ci. Amma ba a sume ake yanka ta yanzu. Ta suma, kun kara mata suma, tana tafiya ko ƙara tura ta kawai. To yanda ake idan abin hawan ya buge, sai a bari a ga ta dawo hayyacinta. Tana dawo hayyacinta sai a yanka. An taka cikin ne, an taka kafar ne, ta suma ko? To sai ku dan saurara ta dawo hayyacinta. Tana dawo hayyacinta sai a taimaka a yanka ta sai a ci. Amma ta suma dama sai a bi ta da wuka, har in jini bai zo ba a ce ku sa gishiri ko jini zai sai a dan barbada gishiri sai a samu jini. Allah ya kiyaye. To mushe an haramta shi. Wal khinzira, da alade shi ma haramun ne. In an ce haramun ne, da cin namansa da cin kuɗinsa, mun gane ko? Duka haramun ne. Duk abin da aka ce haramun ne cinsa, to cin kuɗinsa da cin namansa duka haramun ne. Amma ban ce ba in an yi manin mai hoton alade kar a yi ba, ba irin wannan ba. Ai kwanaki ma an ci kuɗin kare ko? Ai ba mu ce haramun ba, wannan kare na manin ne ai. Wannan aiki kai aka baka hoto ne ai, ba irin wannan din ba. Dan na san wannan mutanen ba za su gushe ba, za sun iyo mai hoton aladen. Akwai ba? Ha ba ni na sani. An iyo kare, an iyo biri, an iyo kule, an iyo na biri kuwa? A haba. Subhanallah, akwai akuya ba ko? To gwara gwara akuyar. Akwai kwado, akwai waye ne. Ba komai, mu dai a hoto mu gan shi. Akwai na ragumi? To kaga mutane za gane ba su da gaskiya. Akwai wani malin na istighfari da na gari ban ga ana yin sa ba. Mutane gani suke ba zai fashe ba wannan. To ko bai fashe ba a nan zai fashe a lahira. Ai na ga app din an turo min hannayen rijista da shi. Za ga sunayen Allah ne ko Allah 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 Allah, in kai 20 sai canja sai koma Ar-Rahman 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 Ar-Rahman. In kai 20 sai canja sai koma Ar-Rahim Ar-Rahim. Manin ne, ban ce daga da yawan ku ana yi ba. Gani suke ba zai fashe ba, kuma shi ba ko bai fashe a nan ba zai fashe a can. Ko ai wanda yake kiro manin asma'ullah al-husna nan ya kyauta ai. In ka kai ɗarin sai ka dawo. Gaskiya ko ni din na ji ba ban yi shi ba. Wallahi ya ma goge a wayata, na manta sunansa. Kaga shi dan ba zai bari ba. Allah ya haramta giya da cin naman mushi da alade da kuma al'asnam da gumaka. Faƙila, sai aka ce, ya Rasulullah, ya Rasul, ya ma'aikin Allah, a ra'aita shuhumal mayyiti, cin yanzu kana ganin a kitse na mushe, na dabbobi waɗanda suke mushe ne, ga kitsansa kuma an cire daga jikinsu bayan sun zama mushe, an lodo shi akan jirage an kawo.
Ana yin at-tadhin, shine ana yin dilki za mu ce, ko a shashafa, ko a yi mai da shi, ko ya wani abu dai makamancin wannan, ko man shafawa, ko man da zai gyara fata, ko wani abu wanda asalinsa da kitse ne na abin da mushe ne aka ɗauko, ko a yi wani mai da za a shafa a kai, man gashi, ko a yi wani mai da za a shafa ya fito da gashi, ko a yi wani mai da za a shafa ya gyara fata, wanda asalin man kuma an samo shi ne daga jikin mushe, mutane suna amfani da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la huwa haramun, irin wannan man haramun ne. An yi man shafawa wanda cikinsa akwai kitsan doki ko kitsan alade ko kitsan kare ko wani abu wanda yake a asali haramun ne, sai aka iyo mai da shi ake shafawa a ka ko ake shafawa a jiki don kyan fata ko don tsirowar gashi ko don gyaran gashin, aka iyo shi da kitsan da abin da asalinsa mushe ne, haramun ne. Amma ga mu yanzu ma yi kamar zamani ba za mu iya ganewa ba ko da me suka iyo, an sa chemical, an kashe warin, an canja shi, an sa, ba za mu iya ganewa ba. Ma ga da can din da yake babu technology, wala Allah a ji wari a jikin man na wannan kitsan na mushe, kitsan da aka sa na mushen ko wani abu makamancin wannan. Wala Allah kuma akwai dabbobi wanda kitsan su yakan yi gyaran fata ko gyaran gashi. Shine manzo Allah sai ya ce qatalallahu al-yahuda, Allah ya la'anci Yahudawa. Inna Allah harrama alaihimul shuhuma, Allah ya haramta masu kitse na mushe, fa ajmalu, sai su dawo su gyara shi, fa ba'u summa ba'uhu, ko sai su zo su sayar, fa aqlu samanahu, sai su ci kuɗin sa kuma. Abinda Allah ya haramta cin sa a zahiri, sai ka gyara shi, ka tasrifin sa, sai ka zo ka sai da shi kuma ka je ka ci kuɗin, tamkar ka ci abin da yake haramun ne. Ina fatan mun gane. Duk abin da cin sa haramun ne, kar ka gyara shi ka zo ka sayarwa mutane kuma ka je ka ci kuɗin, babu kyau, ba a yi. Hadisin da Imam Bukhari ya rawaito shi. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen hadisi na 45 da 45 ko za mu tashi hadisi na 46 idan Allah ya kai mu sati. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu, ya shirya mana zuri'ar mu. Ka duba kamar barawan da muka kama yau ɗin nan, yaro ne ƙarami, wala Allah shekarunsa bai wuce shekara 20 ba ko 18 ko 19. Da Allah ya karɓi addu'ar, ina cikin gida a zaune, ina ƙoƙarin tafiya, ina ƙoƙarin fita, sai na ce bara in yi alwala. Na shiga na yi alwala, sai na ce ban karanta suratul kahfi ba yau, yau juma'a, bara in yi sauri in karanta kafin rana ta faɗi. Na buɗe ina cikin karatun suratul kahfi, na ce kiltal jannatayn atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a. Sai na ji motsi motsi ta window. Wallahi leƙawar da nake haka, sai na hango kafa za ta duro min gida, kuma ba kowa gidan, duk sun tafi anguwa. Sai na ji dip ya sauka, sai na ɗauko gora. Allah ya taimaki ɓarawa nan, ba adda na ɗauko ba, gora na ɗauko. Sai na same shi a lungu tsakanin gini da katanga, tsakanin ventilation. To a cikin wannan abin, malam, ku gane girman manzon Allah. Mu masoya Annabi sallallahu alaihi, cikin kowane abu akwai aya wacce ke mana ishara zuwa ga girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da na daga goran nan cikin bacin rai haka zan daki barawan nan. Yanzu fa da yamman nan, a yau ba jiya ba, yau 27 ɗin nan ga watan nan na September. Na daga goran zan dake shi. Barawan sai ce mu, malam, dan girman manzon Allah kai haƙuri. To sai na ƙyale shi, amma kuma ya ci arzikin manzon Allah, annabin ya ƙwace shi. Sai kawai na auno gorar, na nufi kansa da ita. Wallahi da na ebo ta, sai igiyar shanya, saboda alfarman manzon Allah. Sai igiyar shanya kawai ta taba gorar, sai da ke gini, ban same shi ba. Ku gane girman manzon Allah. Duk abin da kake so Allah ya taimake ka, ambaci Annabi, wallahi Allah sai ya taimake ka. Barawo ne, sata ya so, raina a ɓace, na ɗauko gora na ɗaga zan da ke shi, ce don girman manzon Allah malam kai, raina ya ɓaci, na kawo dukan. Gashi na ji kalmar ta ratsa ne da ya ambaci manzon Allah, amma kuma na kasa jurewa.
Na auno gorar, amma Allah ya ce a ambaci annabin na aka kyalewa. Sai aka turo igiyar shanya kawai ta laƙaye gorar kawai, sai na dake gini. Sai bi ta bayan gini tsakanin katanga da cross ventilation na ɗaki. Wajen in ka ce mutum ya wuce, ni ban taɓa shiga wajen ba tun ana ginin gida. Gani gashi na kasa dukansa, ya biye tsallaka katanga ya gudu. To amma ni ma ai na Allah ne, kuma ni ma na manzon Allah ne, kuma na ce Allah ya taimake ni, duk wanda ya zo gida na Allah ya kama man shi. Sai na fito na ce ɓarawo gashi can, sai ya cikin locus. Muhammad ya bi shi da wani mutum ma'aikacin fugan nan. Cikin yadda Allah kawai sai suka kama shi can kusa da High Islam. Ni kuma sai na zo, da Allah ya tashi kuma kawo jaraba, sai na hau mota, na yi wa mota ki kawai sai ta tashi, sai kuma tiris ta mutu, mai ya kare. Tinubu ya ce ba yau ba. Sai na ɗauko, sai na hau a caba, ina zuwa wajen sai gashi sun kamo ta, sun kamo shi. To za ka gane cewa yaddan Allah, in ka roƙi Allah ka yadda. Kwanaki kamar watanni da suka wuce an ɗauke min waya a cikin gida. Sai muka roƙi Allah, Allah ya tona asirin ɓarawan da ya ɗauki wayan nan. Wallahi sai ga shi shi ne. An yi tracking ɗin a banza, amma da muka yi tracking da ayoyin Ƙur'ani sai ga shi Allah ya kawo mana. Muka yi addu'a, muka roƙi Allah akan Allah ya tona ɓarawan. Bai dawo da daddare ba, sai ya dawo da la'asar, kuma sai ya tarar ba mata ba a gidan, mijin matan mai gidan ko kuma Allah ya kama mun shi, ya shiga hannu. An kamo shi, duk inda ya je can da an zo mutane sai gidan malam ya shiga, sai daga bai ɗauko itace sai bai ɗauko guntun katako. Na ce ku yi haƙuri, kan su kashe shi. Muka ɗora shi a mashin muka je muka ba polisawa. Za ka yi da hannunsu yanzu haka yau da yamman nan. Saboda haka duk abin da ya faru roki Allah zai amsa maka ko bin daren dadewa. Kaga yau an jima da ɗauka wayan, amma yau sai ga shi ɓarawan fa ba tracking aka kama shi ba. Allah ya ce to bawa na ya kamar sata ya gaya mun je ka gidansa ya kama ka. Kawai abin da aka yi kenan shi ne kawai. Kamar sata ya gaya mun ina son kaya na, to je ka gidanka, gidansa ya kama ka. Kuma ya zama duk abin da aka ba roki Allah, duk abin da ya faru da kai roki Allah, Allah zai taimake ka. Saura na gidanka ba su ban Allah da zai san shiga no sai Allah ya kama su. Allah ya shirya mana zuri'ar mu. Irin wannan kayan yara da suke sace sace a gari muna roƙa musu Allah ya shirya su, Allah ya sa su daina. Yaron daidai a ce yanzu yana makaranta yana karatu, ko yana kasuwa yana koyon sana'a, babu abin da ya ci a cikin shekarunsa. Akwai shekaru da yawa a gaba in yi tsawon rai, bai ebi komai ba. In zai shekara 80 bai bi shekara 20 ba, yana da shekara 60 a gaba. A wannan shekara 60 ɗin kuma in bai neme ta nan da shekara 10 ba, to haka zai rayu a wulakanci. Allah ka shirya mana zuri'ar mu. Allah kar ka jarabe mu da aifuwar mutanen banza wanda suka aifa, Allah ka shirya musu. Allah ka tsare mu, ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mana addinin mu. Fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala. To me ya ce?
Hukuncin wanda ya shafa giya domin biyan
Hukuncin wannan hadisin da muka karanta. Ai hadisin ya ce dukkan abin da yake haramun ne a asali sai kai amfani da shi, mun gane ko, dan wani biyan bukatunka, to ya zama haramun. Giya shan ta haramun ne, sai da ita haramun ne. Saboda haka duk abin da yake haramun ne najasa ce ai. Shafa giya a jikinka, ka ɗauko najasa ka shafa a jikinka, wannan haramun ne, bai halatta ba. Bai halatta ba. Idan kana neman gashi sai ka shafa giya, me za ka yi da gashin? Ba ana sai da na roba ba? Akwai sajen roba da komai da komai, kuma 'yan matan sun gane. Sun ce ga mutum dai da sajen nan ku ringa ja ku ji na gaske ne ko na roba ne. Daga haramun ne. In za ka iya sayan na roba to ka saya. Kullum ka cire karate. Shi kenan? Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا. سبحان ربك.